Gaskiya ba gaskiya ne ana ƙorafe-ƙorafe ba, don duk wanda muka ji ana magana, in ka duba za ka gani yabo ake yi domin aikin da ya kamata ake yi. Kuma ina so in tabbatar maka duk abin da ake yi ka'ida ake bi ta wacce shari'a ta kamata ta bi. Yawanci mutane da lauyoyi da kuma wanda suke farfaɗan maganganun cewa ba a bi ka'ida ba, watakila ba su duba ko kuma ba su san me yake faruwa ba. Shi kuma duk sanda baka gane me yake faruwa ba, za ka yi hukunci wanda bai kamata da daidai da shari'a ba. Gaskiya ne Land Use Act ya faɗi yanayi da kuma yadda ya kamata idan gwamnati za ta karɓi gurare ta karɓa, specifically yadda za a ba da notice to quit ko kuma notice na cewa ya kamata ka tashi da guri da compensation da wata biyu. To amma ya kamata mutane su sani cewa guraren nan da duk yanzu ake magana a kansu wanda gwamnati ta ɗauki mataki, gurare ne waɗanda na farko su da kansu waɗanda ake cewa an bawa sun yarda cewa har yanzu guraren gwamnati ne. Misali, idan ka ɗauki Daula Hotel misali, kaga Daula Hotel, in ma za ka ji suna maganan cewa PPP a kai, ma'ana private partnership, which means cewa ba ba su akai ba, haɗin gwiwa akai. To yanzu gwamnati in tana so ta karɓi abinta, sai ta ba da notice na cewa za ta karɓa. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan gurin tun kamun su ɗau matakin da suka ɗauka su ruguje gurin, mun shigar da ƙara a gaban kotu a shari'a mai lamba K/2025 2022, ma'ana shekara kusan 3 da suka wuce, akan cewa wannan guri guri ne na makaranta, domin gwamnati ta ba da dama a yi makarantar hospitality management wanda yake ƙarƙashin University of Science and Technology ta Wudil. Kuma an lokacin an yi admission ma za a ɗauki yara domin su fara karatu. Gwamnatin ta zo ba ruwanta, ta ruguje gurin, ta kore su. Ba musamman ya aka yi da admission ɗin yaran ba, suka zo suka ba wa kansu suke gine-gine. Idan ka duba a kotun nan a shari'ar, mun duba mun tabbatar cewa shi wanda suke cewa an bawa Lamash Company, wani Lamash Company, kamfanin nan muna da search, corporate search report, ma'ana mun bincika ɗaya daga biyu daga cikin daraktocin duk suna da alaka da gwamnatin da ta bari directly. Ko yanzu kai search report da ka gani wannan kamfanin da suke faɗa Lamash ɗin nan, idan kai corporate search ɗin nan a Corporate Affairs Commission, za ka gani abin da suke da shi jarinsu naira miliyan 1 ne. To yanzu daidai ne a ɗauki suna kayan dukiyar al'umma a ce an ba wa mutumin da yake da naira miliyan 1? Wato abubuwa ne waɗanda da yawa lauyoyi da kuma waɗanda suke magana a kai da ba su sani ba. Abin ya kai munzalin da idan aka buɗe aka kalle shi, ya kamata a ce ma an ba wa gwamnatin nan special recommendation. Bara in gaya maka cewa duk da cewa sun san akwai shari'a a kai wacce na ambata maka, kuma suna fa ciki, gwamnatin Kano ta wannan lokacin tana cikin shari'a, su waɗannan wanda suke faɗa developers ne suna cikin shari'ar, sun kuma san akwai shari'ar, amma suka yi uwar shegu, ba abin da ya dame su da bin doka da oda. Kai hasali har sai da muka rubuta wa ofishin kwamishinan shari'a, wato Attorney General, cewa ya ja hankalin gwamnatin Kano cewa wayannan daula da ake magana a kai da take makaranta, muna gaban kotu a kai, ya kamata su bi umarni su dakata. Amma suka kuna kallo a garin nan suka shiga suka ɗaiɗai da Daula Hotel ɗin nan, suka siyar da rodukan, suka yi abin da suke so, kuma a ce an ba wani. A shari'a wanda ya irin wannan, mu a gurinmu ma trespasser ne. Ma'ana kamata ya yi Idan ma gwamnati za ta kyauta, na farko ta hukunta su akan cewa sun shiga kayan gwamnati bayan maganan nan tana gaban kotu. Kuskure ne a magana tana gaban kotu ka zo kai gaban kanka kamar yadda suka yi. Na biyu, su waɗannan kamfanin da suke cika bakin za su je kotu a ba su miliyan kaza ko miliyan waye da sauransu, ai ya kamata gwamnati yanzu, tun da ma sun faɗi haka, a bincika, domin bayan da za a yi gwamnati ta ɗauki irin wannan guri ta ba wa mutumin da shi ya capital ɗinsa naira miliyan 1.
Ba miliyan 1 ba.
Naira miliyan 1 yana nan, is a private document. In kai corporate search yanzu yanzu za a gaya maka waye Lamash. Ni ina da kwafi, in kuna so zan ba.
Amma Barista, kafin a yi nisa, wala Allah mai sauraro ya so ya ji wai su waye da waye ma da ake tunanin suna da shiya a shi wannan guri da har hakan ya fusata ku wajen jagorantar rushe wannan guri.
Ai idan ka is a public abu, idan kai search report din za ka gani. Corporate search, in ka je CAC za a baka copy, certified true copy. Ni ina da shi, in kana so zan baka. Za ka gani ga nan, ga sunayen wayanda directors ne na wannan kamfani, kuma za ka gane meye alakar su da gwamnatin da ta bayar.
Wai matsayinka na lauyan shi zababben gwamnan Kano, sai aka so wannan gine-gine kada ku rushe, maimakon haka ku kwashe kayan ku gyaggyara shi ya zama wani guri da za a amfana gudun asarar barnar dukiya da aka yi yanzu.
Ai ka gane, ai ba a gyara barna da irin yadda da barna. Idan ka zo yanzu ka dora akan abin da yake akan barna, ai barna ce. Kuma ya danganta da mai gwamnati take so ta yi da guri. Watakila structures ɗin da take gurin shaguna aka yi, watakila gwamnati makaranta take so ta yi, watakila asibiti take so ta yi. Saboda haka structures gurin watakila ba ta yi daidai da abin da ita gwamnati take ga ya dace da al'umma ba, tunda abin da yake gaban gwamnatin shine maganar al'umma, ba wai maganar kanta ba.
Mutane suna ƙorafi akan cewar rusau ɗin kawai ana yin su ne ba tare da an gaya wasu waɗanda suke cikin shagunan, misali ba mamallakan shagunan ba kenan, wanda suke haya a ciki, da dama sukan yi asarar dukiyarsu. An ce wai ba kwa faɗa musu, misali kamar notice, ba kwa ba notice. Me ya gaskiya wannan?
Ai shi nake gaya maka, ai wanda ya zama intruder ne, wanda ya shiga ya trespass, ai tun a halin farko ma mai laifi ne. Saboda haka he is not entitled to any notice.
Wato
Duka guraren nan da kake kallo, to kutse ne, domin ai maganar nan fa tana gaban kotu. Duk gurin nan da kaga an taba, babu inda yake babu magana kotu a hannun kansa.
Misali kamar filin Idi, kasuwa da ake magana.
Filin Idi ma yana da akwai case a gaban kotu. Ka je filin Hoke, kotun shari'ar Musulunci ta filin Hoke, za a gaya maka akwai case akan cewa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne. Duk kuma abin da yake ka zo ka shige shi bayan akwai maganar shari'a a gabansa, ka san kuskure ne. Saboda haka wanda bai ji kunyar ya ƙi bin umarnin kotu ba, yanzu ba zai zo yana complain cewa an yi abin da bai dace ba. Wato abin da nake so ku gane a shari'ance shine, ita wannan sashika da ya faɗi cewa a ba mutum notice, za ka yi ne idan mutum ya samu fili legitimately, ma'ana ta hanyar da ta dace. Idan mutum bai samu dama ta hanyar da ta dace ba, ba yadda za a yi kuma ya sami damar legitimate dama. Dole ba yadda za ka yi kai building abu on nothing kuma ka bari ka dinga tunanin zai tsaya. Duk inda ka zo ka bi abun da ba na ka'ida ba, ba yadda za a yi. Ma'ana doka dai ba ta regarding illegality. Duk wanda ya yi abin da yake ba daidai ba ne ba, bai kamata kuma doka ta yi recognizing abin da ya yi a matsayin legal ba. Wannan duk abubuwa da ake yi daidai ne da shari'a, kuma an bi ka'ida na shari'a. Hasali ai ko da wasu za su ce ai waccan ma gwamnati ce da ta ba da filaye, don haka wannan ma gwamnati ce. Eh, amma ya kamata su duma su wannan abin, su yi su duba mai kotun koli ta faɗa da take fassara sashi na farko na Land Use Act, wanda ya ba wa gwamna dama ya tasarrufi da dukkanin wata ƙasa da take A jiharsa domin amfanin 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Now, idan ka kalla shi ne, shin ka ɗauki ƙasa wacce take ta gwamnati ka bawa mutum ɗaya, ka azarta shi shi kaɗai, bayan ga mutane don amfaninsu gurin nan yake, ya yi daidai da abin da Land Use Act ta faɗa, sashi na farko na Land Use Act ɗin? Za a ga cewa ba haka ba ne.
Wato ƙarshe dai doka dai ta ba ku damar da duk wani da kuke ba ake wato kara ba.
Duk abin da ka ga ana yi, wannan gwamnati ce mai bin doka, gwamnati ce mai bin doka da oda. Duk wani abu da ka gani ana yi, ana bin sa ne bisa ka'ida. Duk wani wanda ya kamata sai an ba shi notice ko sai an kula shi, wanda in dai doka ta ce za a yi, wanda duk kuma bai cancanta ba ma, bai kamata a yi ba, ba yadda za a yi.
Barista, ina makomar dukiya al'umma? A galibi kun yi ruguzau ɗin nan, wasu sukan ɗebi kayan jama'a. A shi ina aka kwana akan wannan?
Ai babu wanda yake ma ɗan ta'adda irin wanda tun farko ya ƙwace dukiya al'umma. Ka tuna fa, idan ka kalli irin daula dukiyar da take gurin, gini ne wanda mutane suna kallo, gini ne kare kukanka da mutane ɗalibai a ciki. Gwamnatin jiha da ta wuce ta ruguza shi, ba wanda ya fito muka ji ya yi magana, ba wanda muka ji ya fito ya yi magana banda mu da muka challenging abin cewa bai kamata ba. Muna kallo filin Shahuci an yi gini, ya an kashe biliyoyin kuɗi, gwamnati ta yi. Wancan gwamnatin da ta wuce ta zo ta sa gireda aka buge shi. Shi duk ba kuɗin al'umma ba ne. Ya kamata mutane mu ringa yi wa kanmu adalci. To shikenan, in dai abin da ya shafi shi al'umma ne, shi wannan ba dukiya ba ce, sai wacce ta shafi wani dan masu shafaffe da mai. So ya kamata mutane su sani cewa wannan duk abin da ake yi ana yi ne don jama'a, ba don wani individual ba. Kuma ba wani wanda aka yi ba bisa ka'ida ba.
Ba da baya kenan.
To ai Wannan gwamnati ce za ta yi abin da ya kamata.
Ya za ka fara?
Kuma mu a matsayinmu na lauyoyi masu ba da shawara muna kallon dokokin duk da ya kamata, kuma muna tabbatar ma da cewa duk abin da ya kamata na doka gwamnati tana yin sa kuma za ta bi shi.
Amma barista, ba ka ganin za a zarge ku kuma da yi wa doka karan tsaye, kasancewar kun ce magana tana gaban kotu? Me zai hana ku jira ku ga hukuncin da kotu za ta zarta?
Ai shi nake gaya miki, babu wanda yake ya yi wa doka karan tsaye illa irin wanda ya san cewa ga abin da yake gaban kotu tun daga farko ya ɗau mataki a hannunsa. Akwai umarni da kotu ta ce a dakata a inda ake. Saboda haka mu umarnin kotu muka bi, muka mai da abin yadda yake a inda kamar yadda kotu ta faɗa. Ba wai hawan ƙawara muka yi kotu ba. So wannan abin da muka yi shine daidai da abin da kotu ta faɗa, cewa a dakata har sai an saurari abin da yake gaban shari'a. Suka zo suka ɗau doka a hannunsu. Saboda haka mun yi ne bisa bin umarnin kotu.
Wato ya ba muku ma ya kamata a yi.
Ya kamata mutane, kamar yadda za ka gani ana ta addu'a, duk wanda ka ga yana baya so, mutum ne wanda dama watakila ko ya benefiting ko kuma yana da wani gilli a ciki.